Yanzu kuma za mu je ga tambayoyin da suka shigo, inda tambaya ta farko take cewa malam, tambayar ta ita ce tana yin abinci da abubuwa dai na kwaɗayi na siyarwa. To sai ta shiga wani aji na koyarwa da ake online da ake koyar da girke-girken domin ta ƙara ƙwarewa. Ta ce to yanzu ita ma tana so ta yi nata ajin domin ta koyar da wasu. Shin laifi ne idan ta yi amfani da wasu daga cikin bidiyos da aka turo mata a wancan ajin da ta shiga ita ma ta koya wajen koyar da nata ajin da ta kafa? Saboda su waɗanda suke koya musu sukan ce kar su yi amfani da bidiyo ɗinsu na girki duk da cewa sun biya kuɗi kafin a koya musu ko kuma a tura musu wannan bidiyon.
To ya danganta da yadda suka yi sharaɗi da su tun farko. Idan sharaɗin da suka yi da su tun farko cewa waɗannan bidiyo ɗin da za su tura musu, wato za su tura musu ne don kawai su nuna musu yadda ake yin girkin, amma ba wai sun mallaka musu wannan bidiyon ba ta yadda su ma za su yi amfani da shi su karɓi kuɗin wasu don su koyar. Idan da wannan sharaɗin to baya halatta mutum ya saɓa wa sharaɗin da aka yi da shi. Al-muslimuna ala shurutihim, haka annabi ya ce musulmi suna kan sharuɗansu. Wato dole ne kowane musulmi da ɗan uwansa musulmi in suka yi sharuɗa to ya kiyaye wannan sharuɗan da aka yi da shi. Saboda haka baya halatta idan akwai wannan sharaɗin daga baya ta ɗauki abin da yake nasu ne ta yi amfani da shi don ita ma ta samu kuɗi. Wani mutum ne ya yi littafi ya sayar maka da littafin, wannan ba shi yake nuna maka ya sayar maka da copyright ba. Baka da ikon dan ka sayi littafi ka ce to na sayi wannan littafin ina da iko yanzu kuma in buga shi in ci gaba da sayarwa mutane ni ma tunda na mallaki kwafi daga cikin wannan littafi. A'a, ya mallakar maka da kwafin ne don kai ka karanta ka amfana, amma haƙƙin buga littafin yana nan tare da shi, haƙƙin yaɗa littafin ko a karɓi wani abu akan littafin yana nan nashi ne. To haka nan wannan videos ɗin da aka yi su ma haƙƙinka shine a ba maka dama ka gani don kai ma ka koya kamar yadda ka biya, amma ba haƙƙinka ba ne na kuma ka yi amfani da wannan wajen ka sanar da wasu ka karɓi kuɗin su kai ma, tunda ba kai ka yi wato wannan fito da wannan bidiyon ba, ba kai ka tsara shi ba, ba san iya kuɗin da suka kashe akan wannan ba. Wani lokaci za ka ga ɗan aiki ƙanƙani amma ya ci musu kuɗi da yawa, ta hanyar wannan suke iya ƙoƙarin su dawo da kuɗin su samu riba. To yayin da ka ɗauka kai ma ka je kana yaɗa shi, to shikenan ka kashe musu dukkan wani abu da suke yi na kasuwanci, kuma za ka jawo musu asara ba ƙarama ba. Saboda haka irin wannan sai kai ma ka tashi ka yi naka, kai ma sai ka tashi ka fitar da naka bidiyo ɗin, ya zanto kai ma naka ne, kai ma kana iya sa irin wannan sharaɗin cewa duk wanda ya yi subscription da kai ya shiga ya biya, to in ka nuna masa ya amfana to ba wannan ya ba shi dama shi ma ya yaɗa ba. To da haka ne za a kiyaye haƙƙin kowa.